Gane cewa ana so a yi amfani da Boko Haram ne a siyasance. Wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan arewa su suke sponsor na wa'annan 'yan Boko Haram, dukan mu mun sani. A yanzu an fara ba su dama da ƙarfi da makamai da kuɗi su dawo su ci gaba da yakan mutane saboda a nuna mana cewa wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta kasa. Ku tsaya ku fahimci wannan. Ana so a nuna mana cewa wannan gwamnatin ta kasa ne. Ku zaɓe mu, za mu kawo muku ƙarshen Boko Haram tunda wannan gwamnatin ta kasa. Amma fa ba a la'akari da 'yan uwanmu da iyayenmu da ake kashewa, ake sa su cikin musifa, da sojoji da 'yan sanda da wanda ya ji da wanda bai gani ba. Duka ba a
Wai da jama'a, wannan bawan Allah, ko kuma ce wa'annan wai su ne masu kure makura a hange na tunani akan abin da za a yi gobe ko kuma akan abin da yake faruwa a arewa. Wa'annan wai su ne. Dan Allah ka ji wata magana ta wauta, ta rashin tunani, ta daƙiƙanci, ko kuma ce ta siyasanci. Ba wai fitowa za ku yi ku yaudari mutane da cewa wai ana so a yi amfani da kamfen ne akan Tinubu ya kasa kawo tsaro a Najeriya. Ba haka za ku fito ba. Ku ce kawai an ba ku kuɗi ne saboda ku fito ku yi tallan Tinubu. Kai musamman kai Aminu J Town. Ni na rasa mutanen nan ina suka dosa wallahi. Su ba gani suke yi kawai su kaɗai ne masu tunani, su kaɗai ne masu hankali ko? In ba daƙiƙanci da jahilci ba, ku fito ku ce a'a, so muke mu tallata Tinubu. Jama'a, da Allah idan Tinubu ya ƙara fitowa ku fito ku zaɓe sa. Amma ba za ku zo ku ce mana wai yanzu an ƙirƙiri Boko Haram kaza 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 kaza, wai ana so a yi kamfen da ita ne saboda a ce Tinubu ya kasa. Ni ina ganin mamakin mutane wallahi. Har yanzu mutane ba su san me gwamnati ba. Ba su san me ake nufi da gwamnati da shugaban ƙasa ba, su sani ba. Ko da ke zan maku uzuri, ba ku taɓa fita wata ƙasar kun yi rayuwa ba ne. Da a ce kun fita wata ƙasar kun yi rayuwa, wallahi ba za ku zo kuna wannan ɓaɓatin da wannan ɓata hankalin ba. Shi yasa wani lokaci rashin yawo ma yake da matsala. Sai kaga mutane suna ta sakar baki, an riga an kurmatar da su, an maida su jahilai, sun rasa ma ina ce makama. Inda ake tunanin cewa ga makama, hezu hezu su kama wani guri daban. Kawai mutane ana ta wasa da tunaninku da hankalinku, kun ƙi ku gane inda matsalar ku take matsala. Yanzu har akwai wani wanda zai zo nan gaba ya ce ai gashi na rashin zaman lafiya ya dawo, saboda haka Tinubu ya kasa yi, ya kasa, ku zo mu za mu kawo zaman lafiya. Gaya min wani sauƙi ne Tinubu ya kawo tun daga hawan shi in ba zunzurutun rashin tsoron Allah ba? Gaya min ina ne aka samu zaman lafiya? Yankin Zamfara dai tun kafin Tinubu ya hau mulki ake cikin masifa. Gaya min wani sauƙi aka samu? Yankin Sokoto tun kafin Sokoto ma sai da Tinubu ma ya hau abin ya ƙara yin tsamari. Barantana a zo Kebbi, barantana a zo Kaduna ko kuma a tafi Katsina. Maiduguri kan uwa uba ce, baba mai farin gemu ba dogo na Daura ma yayi yayi ya gaji, barantana wannan. Amma saboda zunzurutun kun mai da abu, shi yasa muke gaya muku cewa arewa babu yan gwagwarmaya. Na rantse da girman Allah, arewa babu yan gwagwarmaya, yan siyasa ne, yan abamu kuɗi ne mu tallata ka. Duk wanda za ku gani a arewa, wallahi a cikin mutum 100 ba za ka cire mutum biyu wanda su kawai arewan ce a ransu, al'umma ce a ransu, yanda za su yi su nuna mutane yanda za su ceto rayuwar arewa su ne. A'a, duk wanda za ka gan shi ya zo da farfar gan shi da iskancin shi da wani rashin kunya shi da iskancin shi akan arewa, akan yan arewa, wallahi yana yi ne kawai don ya cika aljihun shi. Shi yasa zai yi wahala mu fita a cikin masifar da muke ciki. Wai ka duba wannan dolan wawa jaki Aminu J Town ne wai yake cewa wai ana so a yi amfani da rikicin Boko Haram, wai a zo a ce wa Tinubu ya kasa. Ba haka ya kamata ka ce ba, cewa za ka yi an ba ku kuɗi ko kuma kuna so ku karɓo tallan Tinubu, tunda yanzu na ga alamun cewa Tinubun ya haukace ta ko ta ina ne ma so yake ci zaɓe. Kun karɓo tallan Tinubu kuna so ku tallata shi, daman kai mun riga mun san inda ka dosa. Wai kuma har ka samu wasu daga cikin 'yan Maiduguri wanda suka san meye rikicin Maiduguri, wanda aka haifa a Maiduguri, wai har suna cewa wai jama'a dan Allah ku tsaya ku saurare su. Ya kamata ku yi hankali jama'a, ya kamata ku yi hankali jama'a. Wallahi babu abin da yafi ƙarfin gwamnati, babu abin da yafi ƙarfin gwamnati. In gaya muku gaskiya, duk abin da kuke ganin cewa yana faruwa a arewa, kar ku zargi ma wasu wai sun ɗauki nauyin 'yan ta'adda. Ta ya za a yi gwamnati tana mulki, tana da soja, tana da SS, tana da komai a cikin ƙasa, tana da satellite na ƙasa, tana da jiragen sama, a ce wai wasu waɗanda ba a jikin gwamnati suke ba su ɗauki nauyin wasu 'yan ta'adda? In ba rainin hankali da daƙiƙanci da jahilci irin naku ba. Ya kamata idan za ku shiryo ƙarya kuma ku shiryo wanda mutane ba za su gane bana, su gane mana. Idan an ba ku kuɗi ana kuna so ku yi tallan mutumi, ku shiryo wanda wani to ko da ya ba ku kuɗin ko bai ba ku kuɗin ba dai Tinubu zai ci zaɓe. Tinubu zai ci zaɓe. In ka ga bai ci zaɓe ba, sai dai idan Allah ne bai yadda ba. Saboda shi yake da mulki, shi yake da wanda zai ɗaura, shi yake da sojoji, shi yake da 'yan sanda, shi yake da masu zaɓen siyasa, shi yake da komai, kuma shi yake da Duniyar wato Turai wayanda suke kashe ma arewa. To bari ku jin gaya muku, ba Tinubu ba, ko Tinubu ba shi yake leading a Najeriya ba, ba shi yake mulkin arewa ba, shi yake mulkin Najeriya, barantana arewa, barantana a zo kan manyan arewa. Duk wanda ka sani a Najeriya a arewa, in dai wai babba ne a jami'i ne, sai abin da aka ce mai yayi, kuma sai abin da aka ce mai ya bari. Idan ya cika magana ma kawar da shi za a yi. Wai masu gaskiyan kenan, banda ma waɗanda su da hannunsu. Ko Tinubu bai sai ka ƙarshen wani abu, saboda iyayen gidan nasu ya sha ni a tsari na a rayuwa na ni ban yadda ma da siyasa ba. Ba za ka taɓa ji na tallata wannan cewa idan ya ci zaɓe zai ka zaman lafiya ba. Duk wannan mai tunanin irin wannan, duk mutuncin mutum, wallahi duk adalcin mutum, in dai wannan siyasar za a yi, za a ci gaba da yi, ba APC ba, ba PDP ba, ba NNPP ba, ba kowa ba, in dai zaɓe za a yi, wai kai tunanin cewa arewa za ta zauna lafiya, wallahi ƙarya kake. Shi yasa ban da ɗan siyasa, kuma ban taɓa cewa a zaɓi wannan ba, saboda ni na tabbatar da cewa yahu turawan nan in dai su za su dinga tsarin su za a bi kuma siyasa su za a bi, to haka za mu ci gaba da tafiya. Sai dai in wani juyin juyin hali muka yi irin na Nijar ko na Mali ko na Burkina Faso, shi ma sai mun yi fama da su sannan mu eto arewan mu. Amma wannan rikicin kar ka sake ma ka yi tunanin cewa wai wasu ne suke ɗaukan su ko kuma ba a son gwamnati. Kowaye ya hau, yanda ka gan shi a gobe ka zai tafi a jibi, in dai arewa ce kuma arewa. Amma in ba raina hankali ba, ana ta muku nuni, ana ta muku nuni, kun kasa ku gane. Sai ka rasa da celebrity din da su masu gwagwarmaya da wa'annan jahilan irin su Aminu J Town, sai ka rasa ina suka dosa. Ba su da madafa kuma ba su da mahanga, ba su san komai ba. Wai har ka zo kana cewa wai ana so a yi amfani da rikicin Boko Haram ne, wai ana kashe iya a cikin Maiduguri. Waye naka aka kashe? Dan raina hankali, zaka zo kana cewa ana kashe iyayenmu, ana kashe. Waye naka aka kashe? Ka ce so kake a maka alak kuma ka ƙara raba yaranka domin ku fito ku ƙara tallata Tinubu. Amma Tinubu babu wani abin da yayi na ku zo ku kana sauƙi, babu shi. Da ana ɗan yin kamfen ɗin ma farkon zaɓe, farkon ci a biye sauƙi, daga baya a zo a koma kamar irin na Baba Buhari. Shi Tinubu ya da hau ma ƙara dagulawa ya gaba ɗaya, babu wani sauƙi. Saboda haka idan za mu yi ta addu'a, Allah ka mana mafita, ya ka mana mafita. Amma ku daina tunanin cewa ko Tinubu ko wani ɗan siyasa ko wani ne ya ɗauki nauyi, babu wannan. Saboda haka da Allah ku daina irin wannan abubuwa. Ku ce kun karɓo kuɗi za ku tallata wani, dama mun san neman kuɗi ne ya kawo ku, to ku je ku nemi kuɗin ku, ku ci gaba da, amma ba wai arewanci ko gwamnati ce a ranku ba. Daƙiƙai kawai.